Yana tausaya mani. Amma idan ya samo misali kuɗi, akwai lokacin makarantarsu da aka fidda ɗalibansu, suka je suka ziyarci Sayyid, ya ba su 40,000 da 'yan kai. Yana zuwa, saboda karamcin da ya karamta Sayyid, ya ga wani abokin shi zai canza kuɗin, sai ya karɓe su, shi ma ya samu tabariki. Ya zo bai kashe kuɗin ba, ya zo ya kawo min ₦500 irin, sai ce min, "Ki riƙe, ga kuɗin aljihun Sayyid da ya kyauta da su." Amma na ji daɗin zama da shi. Allah ya saka mai da alkhairi.
Da janibin abin da su nan suka shahara na yanayin ayyuka, to alhamdulillahi, Shaida Ammar yakan yi ƙoƙarin ganin irin ɗabi'un da yake da su da tallafa mahaifinsa. Wannan yana da wannan babban guri. Kana kuma ta janibin ibada, alhamdulillahi, Ammar sai in ce alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala. Hakan ba haka nan dama abun yake faruwa ba gabawa na a ce ya samu irin wannan babban matsayi wajen Allah subhanahu ta'ala. Nan ko ba komai, azumin Alhamis, Litinin baya wuce wannan. Abin da ya shahi kawo karatun Alkur'ani, to masha Allah, wannan ya ɗauko harda. Bayan wannan, abin da ya shahi fiƙihu, akwai wani debate zan ce ko haɗuwa da ɗalibi da ɗalibi a jarabawa ya junansu. A inda yake karatu, wannan tana ganin kamar ta yi sanin faƙihu, amma da suka zo suka ɗan kwama, sai suka ta ga cewa lalle Ammar ya yi mata zara, ya yi mata rata a ta janibin fiƙihu kenan, wanda ta ce ba ta san cewa Ammar haka yake ba har sai ma bayan da Allah subhanahu ta'ala ya amshi shi a matsayin shahidi, ta gane irin falalar da Allah ta'ala ya kimsa ma wannan bawa nashi.
Zai yi magana akan gwagwarmaya ne, baya ɗabi'u wanda za ka ga ya hita shari'a. In ya shigo a cikin gidan nan, baka jin wani labari, sai dai ko ka ji yana magana gwagwarmaya, ko kuma yana cewa akwai lokacin da yake ce mani zai tafi Zaria ne saboda ya gani ana kawo ma Sayyid barazana, shi ba zai zanna a nan ba. Bayan mun dawo tattaki, Ammar ya zo ya tafi, ya ce mani zai je ya gaishe da mahaifiyata. Sai na ji kamar ni ce na je na gaishe da ita. Na ji daɗi sosai. Na ce Ammar da ya je ya ce man ya je wajen yayata ya gaishe ta, ya je wurin ƙanina ya gaishe shi, ya zo wurin ƙanwata ya gaishe ta, ya zo dukkan waɗanda suke dangi na gaishe su, kuma suka ji daɗi. Shine suke kuka akan wannan tafiyar da ya bai ƙara komawa ba. Ammar da ya dawo yake ce man na je bai iske mahaifiyata ba. Sai na ce to Ammar, sai a yi haƙuri, ni wannan zumunci ni kai ma Allah saka maka da alkhairi.
Yin yaren su Ingilishi, wato Turanci ko maths, wannan kam za ka ga excellency yake samu a takardar shi, bi ma'ana ya canye duka ne ita wannan janibi. Ta janibin adab ɗin ɗan da yi ƙoƙari kenan shine Larabci. Wannan kam har na kan ɗan yi abun gan da shi cewa, "Assalamu alaikum ya ibini," ya ce, "Na'am, wa alaikum assalam ya abba," a cikin lokacin yana karatu kenan. To wannan dai irin ɗan haka da ɗan ɗanka nakan ɗan yi mashi, kuma yakan ji daɗi, ni ma nakan ji daɗi ta irin yadda tarbiyyarsa yake take ɗoruwa a kan san karatu. To alhamdulillahi, Ammar ya yi iya abinda Allah subhanahu ta'ala ya masa janibin sanin hadisi kau. To wannan kuma alhamdulillah, shi ma wannan fagen ya rarrafa, musamman alaƙa shi da Said Ahmad ta ƙara mashi kumaji. Said Ahmad ɗan ɗan Said Hafizahullah. To wannan al'amari tsakaninsu da shi, duk inda zaka ga za a yi wani sa'ayi, to suna tare da shi Said Ahmad.
Ammar ya rasa abin da zai kashe, to yana iya tafiya dawa ma ya je ebo, ya samo itace, ya je ya sira don ya kashe, ba sai ya nemi abin wani ya abin gaba ya ɓata mai lissahi. Amma Allah saka mai da alkhairi, Allah saka malam da ya bamu wannan ɗabi'a gare mu da kuma 'ya'yayenmu.
Level ɗin primary ya tashi ya tafi private school a Soba, wadda ke makaranta ce da ta kumshi tarbiyya, karatun zamani, yadda sai ke faɗa mana karatun duk ɗaya ne na zamani na addini, wato sun haɗa ne ta janibobin da na fara magana ɗazun, a fiƙihu, alƙur'an, hadis, adab ɗin larabci da abin da ya shahi duk subject ɗin da ake karantawa a secondary. To ga nan ya yi GSS 3, ya kuma suratu ya zuwa Jami'atul Mustapha wadda ake kira Dar Sakalaini. To nan ya yi mataki na ɗaya, na biyu, suna na ƙarshe ne, sun gama jaraba ƙarshe. Ya ce ma akwai sunansa da aka ansa na niyyar ɗaliban da aka ji su yadda suka samu karatunsu na haurawa su zuwa ƙasa Iran. To kuma haka Allah subhanahu ta'ala ya amshi bawansa mai matsayin gurin tafiya ya ƙaro karatu.
A lokacin da na samu labarin shahada shi, alhamdulillahi, lokacin nan mun tafi makaranta ana ta cewa ga abin da ke faruwa Zaria, ga abin da ke faruwa Zaria, kamun labarin ya zo ya samu shahada din. To wani abokin shi da suka tafi, shi ya tafi, su sun tafi ne ranar Asabar, su Ammar sun tafi ranar Asabar ne da suka ji wannan waƙi'a. To lokacin nan shi kuma abokin nashi na nan yake cewa, yake ce mana da yana zuwa iske na makaranta, yake cewa to, ya ce shi dai Ammar sun tafi ne, sun tafi ranar Asabar, shi kuma sun riga shi tafiya, ranar Lahadi suka tafi. To amma shi a lokacin da suka je, ya ce man yadda yake cewa sun je Gyalle su, ya ce shi dai akwai wani aboki nashi ɗan Kafancan, ya ce tun da aka yi wata ɓarin wuta, ya ce jere suke wuri ɗaya, tun da aka ɓarin wuta, ya ce bai ƙara ganin Ammar ba.
Ya bugo mana, muna da program a Ɗandume, ya bugo mana ce, "Baba, ga mu za mu taho." Ya ce, "To, ni ma gani nan." Yana maganar yan transportation ɗin da za a bashi na mota ya zuwa Zaria. Ya ce, "To, insha Allah rabbi na abin ga shikenan." Sai yanayi a taƙaice dai program ɗin mu bai yi ba. Shi sun taso gara Kano bayan sun gama jarabawa ta ƙarshe na fita Jami'atul Mustapha da ke Kano. Wannan jarabawa suna gama hifa, su shida suka taho. Suna tahowa suka zo Gyalle su ba ta shigowa, sai dan magaji ga dan magaji suka tashi, da yake sun san gari, suka shiga har Allah subhanahu wataala ya isa da su Gyalle su. To ana nan waya sai na ji shiru, na sake buga na ji shiru, na sake buga na shiru. To alhamdulillah, wannan ilan abin da suke ta fata ta samu gare su kenan. Muka yi ma Allah subhanahu wataala godiya. Ni kuma bayan tasu kenan ranar Asabar, to ni ma ranar Asabar din na da Zaria. To haka dai ta kasance, abokai ga lalle Allah subhanahu wataala ya sanya shahadarsa ta samu a wannan lokaci.
A lokacin da ya dawo hutu na tattaki da muka dawo, to Ammar ya yi mani maganganu kyakkyawa. Ya ce mani za su yi jarabawa, idan suka yi jarabawa to amma zai tafi Zaria. Nake ce mai, to idan aka ba ku hutu, an yi jarabawa kun dawo hutu, to za ka dawo nan ne? Sai ce man gaskiya in yi haƙuri sai ya je Zaria, aikin da suke na Husainiya to za a ci gaba da shi. Idan ya samu kwana 20 ko 20 da ɗan wani abu, to zai dawo nan ne da hutun ana. Lalle kam na yi kuka akan waƙi'a, amma farkon kuka na da na ji an ce an kashe Malam Turi, shine farkon kuka na kenan. Sannan ba a bayyana mani cewa Ammar ya yi shahada ba, na yi kuka mai tsanani. Da malam kwamandan mu wannan Hamza ya wuri, shi ma na yi kuka, saboda na yi tunanin da cewa akwai wani majalisi da muka yi yake ce mana ko ba kwa son shahada ni. Na manta farkon magana da ya ce mana, da ya mana wata lacca, yake cewa ko ba kwa son shahada ne. To ba a daɗe da wannan lacca ba Allah ka wannan waƙi'a.
Za mu yi wani mu'tamar a Malumfashi. To shine an tafi ranar abin nan, to shine wannan waƙi'a ta faru. To Ammar a lokacin da na yi mashi kuka saboda kyakkyawan ɗabi'un da yake mana. Idan ya ga me haka, akwai wata tsohuwa ta zo take mana godiya, take cewa ashe Ammar ya zo. Na ce mata i. Ta ce mani kaya na ya gani na dawo daga sussuka, ya ɗauki ƙoran ya ce kai min har gida.